اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatunmu na jiya mun tsaya ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yi kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa dukkan waɗanda suke ainihin ita wannan doron ƙasa, na an ce man saboda rinjayen masu hankali su ne kuma abin duba, su ne ake magana da su, wato shi mutum. Allah ya ce kullu man alaiha fani, ai kullu man ala wajhi al-arabi min insanin wa haiwanin halikun fasayya. Duk wani wanda yake akan ita doron ƙasar nan, na mutum ne ko na dabba, to zai mutu, za a waye gari ya zama babu komi da kowa. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Abinda zai wanzu shine ainihin zatin Ubangijinka, ma'abocin buwaya da karamci. Inda mun kawo akwal dangane da me ake nufi da ainihin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, menene ake nufi da ita wannan aya ɗin. Akwai Muhiddin Ibn Arabi da ya zo kan wannan wuri, ya yi bayanin cewa wannan siffanta Allah, siffanta kan Allah subhanahu wa ta'ala da ya siffanta kanshi da cewa zul jalali wal ikram, inna ma'arifun subhanahu al ikram alal jalal, wato an yi adafin ikram akan jalal, wato Allah ya ba ma ikram akan jalal. Anna al insan idza sami'a wasfu Allah bil jalal duna al ikram tamlaku al ya'as al qulub min al wusuli ila Allah ta'ala, li'annahu la yara nafsahu fi jambi al azmati ilahiyya. Wato da Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya ce zul jalali bai haɗa da wal ikram ba, to da za a waye gari shi mutum jin wannan bayani da Allah siffar kansa ma'abocin buwaya ba tare da ainihin wannan kalma ta wannan siffa ta karamci ba, to sai ya zamo mutum sai ya yanke ƙauna, sai ya samu kansa cikin wani yanayi na tunanin cewa lalle ba zai iya kaiwa zuwa ga samun abin da yake wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi ba komai bane, saboda girma da buwaya na Allah ta'ala. To sai Allah ta'ala bisa ga rahamansa azala subhanahu wa ta'ala waham anil insan, sai Allah ta'ala ya gusar da wannan wahami daga mutum, sai ya siffanta kansa da cewa zul jalali wal ikram. Aka yi adafi ikram alal jalal, li'anna al-jam'u baina hazaini wasfaini, domin haɗa wayan ma'anahu, ma'anansa shine annallah wa in kana aziman, ko da yake Allah mabuwayi ne mai girma wanda ya gagari komai da kowa, fa innahu yukrimul insan, to kuma shi Allah subhanahu wata'ala fa mai karamci ne ga mutum, ya karrama mutum. Yanzuru ilaihi bi ainin inaya, kuma yana kallon mutum ne da kallo na lura da damuwa da inayansa, tafaddulan minhu wa karama, saboda falalansa Kuma Allah subhanahu wataala shine wa laqad karramna bani adam. Wannan ya sanya shi mutum tare da matsayinsa da gajiyawansa da takaitawansa, to zai zama cewa yana da komaji da shi'ur cewa lalle a kodayaushe karamcin Allah na tare da shi, kuma ya san aikin shi rahama na Allah subhanahu wataala. Ya san Allah ta'ala yakan zai lulluɓe shi da rahama, ya kau da kai daga takaitawansa da gajiyawansa da kuma kurakuransa da makamantansu. Haka Allah subhanahu wataala sai ya santa kanshi da cewa zul jalali wal ikram. Bayani cewa kullu man alaiha fan, duk wanda yake mai rai, mutum ne ko dabba, wanda yake a ita wannan doron ƙasa ɗin, to za a waye gari ya zamo babu shi. Shine Allah ya sifanta da cewa wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Abinda zai wanzu shine ainihin zatin Ubangiji. Mun kawo bayan dangane da ainihin tawilin wannan aya ɗin, ainihin wa yabqa wajhu rabbika, mun ce wajhu rabbika ana nufin ainihin wato annabawan Allah da hujjojin Allah da suka kasance a doron ƙasa. Don babu wani mutum da zai je ga Allah kai tsaye direct, dole sai ya bi ta wasiƙa ta annaba da Allah ya aiko. Annabi Adam, al'ummansa za su je ga Allah dole sai ta hannun annabi Adam. Haka ma Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, haka kuma shugaban halitta Muhammad Rasulullah. To duka ma halitta ga baki ɗaya suna buƙatuwa ga shugaban halitta manzon Allah a ranar tashin kiyama kafin su iya kaiwa zuwa ga Allah. Manzon Allah shi kaɗai yake da wannan matsayi na maqamu shafa'atul kubra. Wannan wato dangane da bayani na tawilin ita wannan aya. Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard. Haka ne ko? Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'anin. Ay man fis samawati wal ard, duk wanda yake a doron ƙasa, yaftakiru ilayhi ta'ala, yana buƙatuwa ne, shi mabuƙaci ne, muftakiri, mabuƙaci ne wa Allah madaukakin sarki. Saboda shi ainihin fakiri ne mutlaq, komai da komai na rayuwarsa, komai da komai, ita kanta halitta alam gabaki ɗaya muftakira ce, tana buƙatuwa ga Allah ta'ala. Domin shi Allah ta'ala shine ganiyul mutlaq, shine ainihin gani mutlaki wanda komai da kowa yana buƙatuwa a gare shi. To Allah yake cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard. Man fis samawati wal ard, wanda suke cikin sammai da ƙasai ga baki ɗaya suna masu addu'a, suna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala, suna masu buƙatuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala a cikin komai da komai na rayuwarsu. Ay al-murad bi su'al huwa al-haja wal iftikar, wal ma'ana anna jami'al kainati taftaqiru ilayhi subhanahu fi baqaiha wa fi jami'i halatiha kama taftaqiru ilayhi fi asli wujudiha. Ma'anan wannan shine cewa dukkan samuwa kainat, dukkan halitta suna buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin wanzuwansu da kuma dukkan halinsu, kamar da suke buƙatuwa a asalin samuwansu. Wane ne ya samar da samuwa? Allah. To kuma wanzuwan samuwan nan ba wanda zai iya wanzar da samuwa ɗin, Allah shi ke wanzar da ita samuwa ɗin. Haka ya saluhu man samawati wal ardi, wato dukkan wanda suke cikin sammai da ƙasai suna masu roƙo da nema na ainihin wato wadatuwa da kuma taimako da agaji daga Allah subhanahu wata'ala. Wa inna ma yamuddu bil baqa, da kuma ainihin agaza musu, yana musu daɗi da wanzuwa fi kulli lahazatin, a kowane lahaza, da yasu law takhalla anha tarfata ayn fa ma dunaha lam takun shay'an mazkura. Inda a ce Allah subhanahu wata'ala zai zamo ya bar ainihin samuwa ko da da kwatankwacin kiftan idanu ne, to za a waye gari babu komai, lam takun shay'an mazkura, zai zama babu wani abu ma da za a ambata. Haka wannan aya tana nuna mana Ainihin mutlaƙin buƙatuwan halitta zuwa ga Allah ta'ala, daga farko har zuwa ƙarshe, daga samuwa har zuwa wanzuwan samuwa ɗin, har zuwa kuma ƙarshen ita samuwa ɗin. Kulli yawmin huwa fi sha'ani, kowane rana shi Allah subhanahu wata'ala yana lura ne da sha'anin al'amura na halitta. Babu wani lokaci da za a ce ainihin Allah ko ya huta, kamar yadda Yahuda suke cewa ko Nasara su ce akwai wani rana da Ubangiji yake hutu da a kulli yawmin huwa fi sha'ani. Ay al-muradu bil yawmi huna waqtun, kowane lokaci Allah ta'ala yana cikin lura ne da tafi da al'amuran
ba tare da ainihin wato ya ciro daga nan zuwa wannan wuri ba. Wal ma'ana ma min ka'inin illa wa yantaqilu min halin ila halin ala madal ayyami, waliza qila dawamul hali min al mahal, wal ka'in fi jami'il halati mubtaqirun ilayhi ta'ala, fal qawi yaftaqiru ilayhi bi baqa'i quwwati, wad da'ifu muftaqirun ilayhi li izalati da'ifi. Da haka dukkan samuwa muka duba samuwa ga baki ɗaya, babu wata samuwa illa wa yantaqilu min halin ila halin, face tana ciruwa daga wani ne zuwa wani ne alama da al'ayam a tsawon lokaci. Da haka ma dawamul hali, a ce ga wani hali dawwamamme ga wani abu wanda yake ka'in min al muhali, yana ga cin abin da yake korarre. Wal ka'in, dukkan samuwa, fi jami'i yanayinsa, halinsa, muftaqirun ilaihi ta'ala, mabukaci ne ga Allah subhanahu wata'ala a kowane yanayi. Idan mai ƙarfi ne, za ga yana buƙatuwan Allah ya taimake shi ƙarfinsa ya wanzu. Idan mai rauni ne, za ga nan ma yana roƙon Allah ta'ala Allah ya gusar mashi da wannan raunin. Idan matalauci ne, yana roƙon Allah ta'ala ya yi mishi talauci. In ma mai arziki ne, yana ƙoƙarin ya yi arzikinsa ya ƙaru. Da haka ainihin yas'alun fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'anin. Nan kuma ba yana nufin cewa shi mutum zai zauna ne ya zama baya aikin komai ba, ya roƙi Allah. A'a, labudda ya zo mutum ya tashi ya yi sa'ayi, ya nemi abin da zai nema, abin da kuma Allah ya hukunta masa shine zai samu. Kamar da Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Najm, wa an laysa lil insan illa ma sa'a, wa inna ma ma'anahu an ya'mala al insan mutaqidan anna wara'ahu quwwatun khafiyya tu'inuhu 'ala al amal wa tumahiduhu lahu sabilun najah. Wato abin da ake nufi shine cewa shi mutum ya zamo yana da itikadin cewa akwai Ubangiji wanda yake tare da shi, kuma zai taimaka masa, kuma yana shimfiɗa masa hanyoyin samun nasara ko samun ainihin abin da yake so ya samu. Abin da yake akan mutum shine mutum ya tashi ya yi sa'i. Mutum za ka ce, a to tunda shikenan ai an riga an hukunta komai da komai, bari ka zauna. A'a, sai ka tashi ka yi sa'ayi. Shi kansa tashi ka yi sa'ayi yana daga cikin abin da aka hukunta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa, ya ku taron mutane da aljanu? Da imdadi da inayen Allah ta'ala a kowane lokaci, koko da wani abu ne kuke ƙaryatawa dangane da abin da ya shafi ni'ima da Allah subhanahu wata'ala da ya muku? Ai kullu sa'atin wa lahzatin huwa ta'ala fi sha'an min shu'unil khaliq. Kowane lokaci daga cikin lokuta Allah ta'ala bai gafala ba daga cikin al'amura na halitta. Wannan ana halittan wannan, wannan ana ɗaukar ransa, wannan ana gafarta masa zunubi, wannan ana yaya masa baƙin ciki, wannan ana ɗaukaka shi, wannan ana ƙasƙantar. Kowane lokaci huwa shu'unin yubdiha wala yabtadiha, ay yuzhiruha lil khalqi wala yanshi'uha min jadid, li'anna al-qalam jaff. Kowane lokaci, babu wani lokaci da za a ce Allah bai san halin da abin nan da halitta suke ci ba. Domin shi Allah ta'ala ainihin wala ya'udu hibzuhuma, haka ne ko? A gani Kiyayewan halitta baya gagaran Allah. Domin me? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi ko bacci baya kama Allah, baya tare da Ubangiji. A kowane lokaci Allah ya san, ala ya'lamu man khalaq. Shi wanda ya halitta bai san abin da ya halitta ba? Kowane lokaci Allah ya san menene halittansa ke ciki, menene masu buƙata ya san bukatarsu, masu damuwa ya san damuwansu, masu lafiya ya sani, marasa lafiya, komai. Shi in faɗin Allah subhanahu wata'ala, kullu yawmin huwa fi sha'ani. Ba yana nufin cewa akwai lokaci da Allah subhanahu wata'ala baya wa ma'ana kowane lokaci ba. Akwai wani lokaci da za a ce Allah subhanahu wata'ala ko ya hutu, kamar yadda wasu suke da cewa a hutu, suna hutun Asabar, saboda Allah ya yi ya huta ranar Asabar, wasu ce ma'a ranar Lahadi ko abin da ya kama da haka. To shine Allah ke cewa fa biyayya la kuma tazban, ya ku taron mutane da aljanu, wani ni'ima ne na Ubangijinku za ku ƙaryata? Ai fa bi ayyi ni'imar lahil jalila tukazziban ayyuhal insu wal jan. Da wannan ni'ima da muka yi bayani na inayan Allah da ke tattare da ku, koko da menene za ku ƙaryata? Sanafurgu lakum ayyuhas saqalan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah subhanahu wata'ala ke cewa sanhasibukum, lalle za mu muku hisabi ya ku aljanu da mutane. Wannan kuma tahdidi ne wa wa'id, wato narko ne da ƙace. Liman aznaba, ga duk wanda ya kangare wa Allah, ya aikata munanan zunubai, wata marada, ya yi tsaurin kai wa Allah da manzo da ya zo da saƙo, ya juya baya wa saƙon da manzo ya zo da shi. Wannan a cikin mutane ne ko a cikin aljanu? Allah yake cewa sanu hasibukum, to fa za mu muku hisabi. Duk abin da kuka aikata, ƙanƙaninsa da babban shi, za muku hisabi a kan shi. Sanafurgu lakum ayyuha saqalan. An ce an ambaci sumiyal insu wal jan bi saqalain li saqalihima ala wajhil ardi, saboda an ce su ne mafi daraja, mafi girma, wanda Allah ta'ala ya ɗora musu taklifi, wanda ya zamo su wajibi ne su tsayu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu na bautan Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Su ne mukallafai, su ne ainihin jakadun Allah. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce sanafurgu lakum ayyuhas saqalan, ay sanuhasibukum. Bayan kun gama rayuwa a ita wannan duniya, an gama komai da komai, an koma zuwa ga Allah, to kuma Allah ta'ala zai muku hisabi akan abin da kuka aikata, saboda ku ne jakadun Allah, ku ne ainihin wato halitta mafi daraja a ita wannan doron ƙasa ɗin. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da ita wannan aya, sanafurgu lakum ayyuhas saqalan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kamar da ya zo a cikin tafsir Ibrahim, a tafsir Ali bin Ibrahim, wa qawluhu sanafurgu lakum ayyuhas saqalan alayhi nahnu kitabillah, wa dalilu ala zalika qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam in tarikukum saqalain kitabillahi wa itrati ahla baiti. A gani yake cewa mu ne da littafin Allah, mu ne saqalain ɗin nan. Dalilin wannan kuma shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce ni zan ba muku nauyayen abubuwa guda biyu, littafin Alkur'ani da kuma tsakakan zuriyata. A wani daga Zurara yake cewa sa'altu Aba Jafar an qaulillahi azza wa jalla sanafrugu lakum ayyuha saqalan, qala kitabullah wa nahnu. Zurara ya tambayi Imam Jafar, sa Aba Jafar Imam Muhammad Bakir, dangane da wannan aya din, me ake nufi da sakalan a nan? Wato yakan zo da sigan sakalan da fata ko sikalain, haka di yakan zo, ko ya zamo ana nufin abu mai nauyi, saboda an ɗora musu takalifi, an ɗora musu bin kamar da Allah yake cewa sanulqi alayka qawlan saqilan.
An gane ko? Saboda an ɗora masa, ba wai ƙur'anin ne aka ɗora a ka yana da nauyi, yana da ƙyar da ƙyar yana bin, a'a, takalifi da yake kansa na bin shari'an Allah da dokoki na halal da haram da sauransu shine ake cewa nauyin. Inna sanulqi alayka qawlan saqilan. To shine a nan ana amfani da ainihin saƙal, ko ya zama ana nufin nauyi, wato nauyin takalifi, nauyin bautan Allah, nauyin bin shari'a da dokoki na Allah subhanahu wataala wanda ya ɗori ya rataya akan mutum da aljanu, ko kuma ainihin ana nufin abubuwa masu daraja. Duka yana ɗaukan wannan ma'ana ɗin. Ana nufin abubuwa masu daraja a wurin manzon Allah. Ya ce to zan bar muku abubuwa masu girma masu daraja a wurina, in kun yi riko da su a bayana ba za ku ɓace ba. Wannan abubuwa guda biyun su ne Alƙur'ani da Ahlul Bait. To shine nan Imam Muhammad Baqir da ya zo fasara wannan ya ce sanafrugu lakum ayyuha saqalan, sai ya ce mu ne da littafin Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad.
A wani ruwa daga Abi Sa'id al-Khudri kala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam inni tarikun fikum saqalain ahadukum min al-akhar kitaballahi hablum mamdud min as-sama'i ila al-ardi wa itrati ahli baiti lan yaftariqa hatta yarida al-hawd. Wannan a cikin wannan ruwaya daga Abi Sa'id al-Khudri yake manzon Allah ya ce ni zan bar muku ainihin masu nauyi, ɗaya babba akan ɗaya. Littafin Allah igiya ne kakkiya daga sama zuwa ƙasa, sai kuma tsakan zuriya ta. Wayannan abubuwa guda biyun lan yaftarika, ba za su taɓa rabuwa ba hatta yarda alaila, sai sun zo tafki sun sami. Cikin Kitabul Ihtijaj li Tabrisi rahimahullah bi isnadi ila Imam Muhammad bin Ali al-Baqir, Imam Baqir kenan. Wannan hadisi an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗu na Gadir. Wa fiya yaqul, annabi yana cewa ma'asharan nas inni ada'uhu ada'aha imamatan wa wirasatan fi aqibi ila yawmil qiyama. Ni fa na sanya shugabanci, wato imamanci, ya zamo gado ne a zuriyata har tashin alkiyama. Wa qad ballagtu ma umirtu bi tabligi, kuma haƙiƙa na isar muku abin da aka umarce ni na isar muku. Ala kulli hadirin wa ga'ib, akan duk wanda yake wannan wuri ya ji magana ta da ma wanda baya wannan wurin. Wa ala kulli ahadin man shahida aw lam yashhad, akan kowane mutum ya shaidi wannan taron namu ko ma bai shaida ba. Wuli da aw lam yulad, an haife shi ko ba haife shi ba. Falyuballighu al-hadir al-ga'ib, da haka wanda yake wannan wuri ya isar da wanda bai zo wannan wurin ba. Wal walidu walad, uba ya isar wa ɗansa, ɗa ma ya isar wa nashi ɗin, ila yawmil qiyama, har zuwa tashi alƙiyama. Amma manzo Allah yake cewa wa sayaj'alunaha mulkan waqtisaban, amma fa a bayana za su sanya wannan shugabanci a matsayin mulki, za su mai da shi mulki, su ƙwace daga ainihin hakikatan wanda ne wasiya, su ne magadana, su ne kalifofina. Manzo Allah ya ce ala la'ana Allah al-gasibin. Wa inda ha, to a wannan wuri sai annabi ya ce sanafrugu lakum ayyuhas saqalan yursalu alaykuma shuwazun min narin wa nuhasin fala tasiran. A wannan wuri ne sai manzo Allah sai ya faɗi, ya karanta wannan ayoyi din. Da haka ayyuhas saqalan ɗin nan, sanafrugu lakum ayyuhas saqalan, to yana nufin cewa kitabullahi da Ahlul Bait. In ma ka ɗauka cewa ana nufin mutane da aljanu, to duka dai yana nufin cewa Allah zai yi hisabi a ranar tashi alƙiyama. Za a yi hisabi wa mutane akan abin da suka zo suka aiwatar a wannan ita duniya ɗin. Idan ma muna magana akan su Ahlul Bait ne, kamar yadda ya zo a wannan ruwaya ɗin, mun ɗauki wannan fasara ɗin, to yana nufin fa Allah subhanahu wata'ala a ranar ƙiyama fa zai yi hisabi akan abin da ya gudana akan su sakalain. Domin da manzon Allah ya faɗa Cewa ainihin ana awwal wafidin alal azizul jabbar yawmal qiyama, summa kitab wa ahli baiti summa ummati. Manzo Allah yake cewa ni ne farkon tawaga ko ainihin waft wanda zai je gaban Allah, sannan sai alƙur'ani, sai su ahlul baitina, sai al'ummata. Manzo Allah ce zan waigo a gaban Allah in tambaye ku dangane da ya kuka yi da alƙur'ani da ahlul baitina. Manzo Allah zai tambaye su, zai tambaye mu al'ummansa, wani irin riko ne muka yi da alƙur'ani a baya shi wanda muka ce shine amana manzon Allah, wani irin riko ne muka yi da ahlul bait. Shi yasa a can hadisi Muslim yana cewa uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti. Sannan kuma a cikin Qur'ani Allah ya faɗa mana ainihin waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsaye da su. An ce a ranar tashin alƙiyama za a tsaye da su, za a tambaye su. Menene za a tambaye su? Kamar yadda ya zo a ruwaya, za a tambaye su dangane da wilaya na imatu ahlul bait. Sun riƙe wasiyar da manzo Allah ya akan Qur'ani da su ahlul bait. Za a tambaye mutum. Da haka a matsayinka na musulmi za a tambaye ka, za a maka hisabi akan wannan. Yaya wannan amana ta manzo Allah, ka yi riko da ita ko baka yi riko da ita ba? Kuma za a maka hisabi a ƙashin kanka a matsayinka na mukallafi wanda Allah ta'ala ya ce ya halicce ka ne ba don komai sai don ka bauta masa, da mutum da shi da su aljanu. To Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomin ubangijinku ne kuke kareta? A bi qudratihi ta'ala alal ba'as wal hisabi wal jazai an bi maza? Da ƙuduran Allah maɗaukakin sarki akan an mutu ya tayar da mutane, ya dawo da mutane, a yi hisabi, a yi sakamako, koko da menene za ku ƙaryata? Wal hisabi wal jaza, sakamako, hisabi da sakamako, min azami ni'im alal khalq, yana ga cikin babban ni'imomi da Allah ya wa halitta. Da babu hisabi, babu sakamako, to da zai zama rayuwa ma a duniya ba ta da amfani. Kaga da zai zama za a wayi gari su azzalumai za su sha kenan, shi talaka shi kenan ya zo riƙe kenan duniya. Duk abin da azzalumai suka yi na zalunci da danniya da babakere da kwashe dukiya na al'umma da kwashe magunguna a asibiti, da yanzu amfani da maganan corona amma shi business ko wasu abubuwa, lalata tarbin ainihin abin da ya shafi janibin ilimi, a duk zaka kullum kwashe dukiyan ƙasa ne. Kowane ɓangare sun hana komai ya ci gaba, ba so mutane su ci gaba, ɓangaren ilimi ne ko ɓangaren lafiya ko abin da ya shafi rayuwa ne. Ana taltar da mutane, ana wahalar da mutane, ana yin da mutane, su mutane su shaltu da me za su kai bakin salati, su da abin da suke yi. To kaga inda zai zama babu mutuwa, babu hisabi, ba sakamako, to sai a ce rayuwa ba ta yi ba, sai a ce rayuwa ba ta yi ba. Da haka shi kansa mutuwa, sakamako, ma'ana da hisabi da sakamako, ni'ima da cikin ni'imomi na Allah ta. Wa illa kana al-mazlum aswa halan, to da zai zama mazlumi shine fa yafi mamunin yanayi da hali, wa ma'alan da makoma mina zalim. Ka san wayansu azaliman za su ce kamar yadda suke jin daɗi a nan duniya ma haka a lahira ma za su ji daɗi. Ka san daga cikin kafirai akwai wanda suka yi wannan da'awar cewa kamar yadda suke a nan duniya da dukiya da 'ya'ya, to a lahira ma haka, saboda su ba san lahira, su ba san lahira. To kaga in ita kanta mutuwa ni'ima ce. Idan da ba mutuwa, a ce tun daga annabi Adam kowa zai taso ya tarar 'ya'yansa da jikokinsa su taro, su zo su tarar da shi, rayuwa za ta yi kunci. An ce akwai wasu al'umma da suka roƙi annabinsu ba su son mutuwa, ya roƙon musu Allah ba su son mutuwa, sai aka ɗauke musu mutuwa da lokaci. Sai ka ga uba ya tsufa, ‘ya'yansa sun tsufa, jikokin jikokinsa su ma sun tsufa, kowa sai a rasa wane ne zai ɗauni da wani.
Da haka har suka kai wani yanayi kowa yana kwance, sai ga uba da jikan jikan jikansa duk suna nan, ba wani wanda yake damuwa da kowa, yana cikin sha'aninsa da damuwansa, kowa ta kansa yake. To dole haka suka komo suka roƙi annabin cewa lalle suna a dawo musu da mutuwa. Ita kanta mutuwa ni'ima ce. To kuma bayan mutuwa akwai hisabi, bayan hisabi akwai sakamako, bayan sakamakon nan akwai gida biyu, gwargwadon abin da ka samu na sakamako shine zai kai ka. Kaga wanda aka zalunce su a nan, aka fi ƙarfin su, aka tauye su, aka kashe su, aka yi ta'addanci a kansu. To saboda an fi ƙarfin su ba yana nufin abu ya wuce ba kenan, akwai ranar hisabi. Shi yasa ma kaga idan aka zalunci yaro, ya ga wanda ya zalunce shi ya fi ƙarfinsa, ba zai iya koyon ba, me yake cewa? Sai ce Allah isa, bi ma'ana ya bar shi da Allah sai ranar hisabi. A gani? To shi kansa hisabi, mutuwa da hisabi da sakamako ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. Shi yasa ma Allah ta'ala ke ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfizuna illa bi sultan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah subhanahu wata'ala ke cewa ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati, idan kuna da daman ku iya keta yankokin sammai da ƙasai ku gudu, fanfuzu, to ku gudu. La tanfizuna illa bi sultan, ba za ku taɓa iya gudu ba daga al'amarin Allah wanda zai kasance a ranar hisabi in ba da sultan ba da sultan ba da in ba da sultan ba, sai da sultan, sai da sultani. A gani Allah subhanahu wataala yake cewa ai in qadartum an takhruju min jawanibi samawati wal ardi haribina min Allah, idan kuna da iko, kuna da ƙuduran ku fita daga sassa na sammai da ƙasa, kuna masu gudu daga Allah, za ku iya gujewa ainihin kamun Allah ko hisabi ko mutuwa. Farina min qada'ihi, za ku gujewa hukuncinsa. Fakhruju, to ku gudu ku fita. Wa khalisu anfusakum min iqabi, ku tsarkake kanku, ma'ana ku kuɓutar da kanku daga hisabi da hukuba. Wal amru litta'jiz, wannan umarni ne wanda yake an san ba za su iya ba, litta'jiz ne, na gajiyartawa ne. Wato ma'ana duk yanda za ku yi fa ba za ku iya yin wani tasiri a ranar alkiyama ba. Shine abadan la najata lakum min liqa'illah wala maharaba min ardihi wa sama'ihi illa an tafirru min Allah ila Allah bi tawfiqin minhu ila taubati wal iqla' an zam. Wato har abada ku taron mutane da aljanu ba ku da wani tsira ko mafaka dangane da gamuwa ga Allah, sai dai ku gudu, ma'ana ko ku gudu daga ita wannan duniya ɗin ko sammai, to fa sai dai in za ku gudu ne minallahi, daga Allah, ku komo ga Allah da dacewansa. Shine datar da ku zuwa ga tuba da imani ga Allah da imani da manzan Allah da kuma bin abin da manzan Allah ya zo da shi, sannan ku nisanci, ku ciru daga ayyuka na saɓo. To wannan shine sultan ɗin. Li'anna tauba, domin tuba, wani ƙidaya ilaihi, da kuma komowa da yankewa zuwa ga Allah ta'ala, ƙuwatun, ƙarfi ne da kuma katanga da yake kare mutum daga fushin Allah da azabansa. Idan duk abin da ka yi, idan ka tuba, sai Allah ya kankare wannan abin da ka tuba, ba za kuma a kama ka da shi ba. Daka babu wani daga cikin mutane ko aljanu da zai iya kubcewa hukuncin Allah a ranar tashin alƙiyama. Abin da kawai zai tseratar da kai daga kamun Allah ko azaba na Allah a ranar tashin alƙiyama shine komo zuwa ga Allah, sallama wa Allah, sallama wa dokokin Allah a rayuwanka. Ya zamo ka yi abin da Allah yake so, ka amsa kira na Allah da manzansa, Shikenan, shine zaman lafiyanka a ainihin wato ranar lahira. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'ima ne na Ubangijinku ku taron aljanu da mutane kuke karyatawa? Abi qudratihi alaikum an bi tahziri wa inzari an bi gairi. Kuna karyatawa ne a bisa ƙuduran Allah da ikonsa a kanku da kuma gargaɗinsa, koko da wani abu ne kuke karyatawa? Kaga can sai aka ce ya masharal jinni wal ins, sai aka so magana da aljanu, saboda su aljanu ba jiki ne kamar na ɗan adam ba. Cikin ƙiftan idanu za su iya tafiya, za su iya tafiya mai nisan gaske. To sai Allah ta'ala ya nuna cewa tare da wannan abu da aka ba su imkaniyan da za su iya tafiya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci waje mai nisa, ko su iya shiga ma jikin mutum, ko su iya shiga jikin abubuwa daban-daban, ko su rikide su zama wani abu. To duka wannan da suke da shi fa ba zai iya kuɓutar da su daga hisabi ba a ranar hisabi, ba zai iya kuɓutar da su daga fushi na Allah ta'ala ba in ba su bi ba su bauta Allah a rayuwarsu na duniya ba. Ballantana shi mutum wanda yake ƙarfinsa da yanayinsa ba kamar yanayi na jinnu ba ne, na aljanu. To nan kaga kamar da muka yi bayani, wato ainihin ƙyace ne da kuma gargaɗi na azaba. Cewa in kuna so ku kare kanku daga fushi na Allah da azabansa a ranar alkiyama, to ba ku da wani abu illa ku komo zuwa, sai dai kuna da sultani. Menene sultani na Allah? Shine komo, ka komo zuwa ga Allah, ka bar komi da kowa, ka komo zuwa ga Allah, ka sallama wa Allah a rayuwanka, ka sallama wa dokokin Allah, ka yi riko da abin da ainihin manzo ya zo da shi. Na'am, Allah ta'ala ke cewa yursalu alaykuma shiwazun min narin wa nuhasin fala tasiran. Haka ne ko? Na'am, ya zo a cikin ruwaya daga Mas'ada bin Sadaka an Kulaif ƙara yake cewa kunna inda Abi Abdullahi alaihi salam fa an sha yuhaddisuna fa qala idza kana yawmul qiyama jama'a Allahu al-ibad fi sa'idin wahid wa zalika annahu yuhi ila sama'i dunya an ihbidi biman fiki fatahabada ahlul sama ad-dunya bi mislai man fil ardi min al-jinni wal insi wal mala'ika fala yazaluna kazalika hatta yahbida ahli sab'i samawati fatasiru al-jinni wal insi fi sab'i suradiqatin min al-mala'ikati fayunadi munadi. Kamar yadda ya zo a wannan ruwaya daga Abi Abdullahi alaihi salam, Imam Jafar Sadiq, a cikin bayani da yake shi Mas'ada daga ma'ana Kulaif yake cewa Imam Jafaru Sadiq ya zanta mana cewa idan kiyama ta tsaya, Allah zai tara dukkan bayi a waje guda. Za a tara aljanu da mutane. In ce kamar yadda ya zo a ruwaya, dabbobi za su kasance a tsakiya, sai mutane, sai aljanu, sai mala'iku da suke ita wannan duniya ɗin sai su kewaye mutane, su kewaye aljanu, sai halittun da suke cikin saman duniya wanda sun ninka adadin mutane da aljanu da suke doron ƙasa da mala'iku ma da suke doron ƙasa, sai su sauko sai su kewaye. Sannan halittun da suke sama ta biyu su ma su sauko wanda sun ninka ta sama ta ɗaya ninki biyu, sai su zo su kewaye. Haka za a yi ta har sama ta bakwai. Sai zama dukkan halittu da suke tun daga ita doron ƙasa zuwa sararin samaniyan nan Da sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, shida, bakwai, duk za su sauko. Jama'a Allahul ibad fi sa'idin wahid, sai ya zama duk su sauko. Idan an sauko a wannan lokaci ne Allah subhanahu wata'ala zai umarni mai kira. Su mala'iku suna cikin kewayen, ai ma'ana aljanu da mutane, mala'iku sun kewaye su, sun musu zobe. Shine ake ce kuri ko? Sun musu kuri har bakwai, ko abin da ake cewa zobe, sun musu zobe har bakwai. To a wannan ne mai kira zai kira, ya masharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. A wannan lokacin ne za a ce, ya ku taron aljanu da mutane, idan kuna da iko da ƙuduran ku iya fita ko ku gudu daga wannan taro, ta sararin samaniya ne ko ta ƙasa ne, kai ta ko'ina, in kuna da iko to fanfuzu, ku gudu ɗin. Allah ce la tanfuzun, ba su taɓa iya gudu ba. Saboda ko ba komai, ai kamar yadda muka yi bayani, wanda suke bayan mutane su waye? Aljanu da surorinsu da halittansu za a gansu, kuma aljanu sun ninninka mutane. Su kuma wanda suke bayan aljanu waye? Mala'iku ne. Wanda suke bayan wayannan mala'ikun waɗansu mala'iku ne daban. Haka dai, haka dai, haka dai za a bin su. Haka babu mafita. Shi yasa muka yi bayani cewa abadan babu mafita ga ɗan adam dangane da abin da ya shafi wai ya kubce da ya iya kubcewa daga hukuncin Allah. Babu mafita har abada. Ɗan adam ba zai iya wannan ba in an je hisabi. Muka ce la najata lakum min liqa'illah, babu wani mafita, babu mafaka in dai gamuwa da Allah ne, to labudda. Domin halitta daga wane ne? Daga Allah ne, kuma za a koma zuwa gare shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. An ce al'afa yanzuruna fa iza qad ahada bihim sab'atu adwaqun min al mala'ika. Sai mutane su yi tsoro-tsoro da aljanu su duba, sai su ga duk mala'iku sun kewaye su, babu wani hanya da wani zai iya ainihin kutsawa da makamantansu. A wannan ruwa da a cikin tafsir Ali bin Ibrahim yake cewa haddasani abi an Muhammad bin Abi Umair an Mansur bin Yunus an Umar bin Shaiba an Abi Jafar alayhi salam qala sami'tuhu yaqul. Yake cewa shi Umar bin Shaiba yake cewa ya ji Imam Baqir yana cewa ibtida'an minhu inna Allah iza badalahu an yubayyana khalqahu, idan Allah ya so ya bayyana al'amarin ga halitta, wa yajma'uhum lima la budda minhu, ya haɗa su ga abin da yake ba makawa, amara munadiyan yunadi, sai Allah ya umarci mai kira ya kira, fastama aljinnu wal insu fi asra'i min tarfati aini, sai aljanu da mutane su taru cikin gaggawa fiye da kiftan idanu. Sun ma'azina lissama duniya, sai Allah ya izini wa saman duniya, fatanzilu ta sauko, wa kana min wara'in nan, sai ta kasance a bayan mutane. Wa azina lissama saniya fatanzilu, sai a yi izini wa saman sama ta biyu ita ma ta sauko, wato halittun da suke ciki wanda kuma sun ninninka sama ta ɗaya. Fa iza ra'aha ahlu sama duniya, idan ma abota saman duniya suka ga ainihin na biyu suna sama na biyu suna zuwa, ja'a rabbuna, sai ce ubangijinmu ya zo. Qalu la, sai a ce a wa huwa atin, da zai zo dai, yani amru, wato al'amarinsa dai zai zo, ma ba Ubangiji ba. Suma tanzilu kullu sama'in yakunu kullu wahidatin minha min wara'il ukra, sai zama wannan sama ta sauko ta kewaye wannan, wannan sama ta sauko su kewaye wannan, wanda kuma sun ninninka rubanyan ainihin su waɗanda suke gaban su. Sannan al'amarin Allah ya sauko fi zulalin minal gamami wal mala'ikatu wa qudiya al'amru wa ila Allahi turja'u al'umur. Sai al'amarin Allah ya sauko cikin girgije da mala'iku, wa qudiya al'amru, sai hukunta al'amari, Wa ila Allahi turja'ul umur, al'amura gabaki ɗaya suna komawa ne ga Allah. Su mai amrullahu nadiyan, sai Allah ya yi umarni da mai kira ya ce ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fa la tanfuzuna illa bis sultan. Wannan cikin hadisi mai tsawo inda shi Imam Baqir ya yi wannan bayani. Yursu alaikum shuwazun min narin wa nuhasin fala tantasiran. Wannan rana Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yursalu alaikum, za mu sauko muku da ainihin haɓaka ko harshe na wuta wanda yake babu toka, babu hayaƙi, wa nuhasin, da kuma ainihin wato wutan wanda yake cike da hayaƙi. Falatan tasiran, a wannan rana babu wani wanda zai taimako, babu wani wanda zai iya taimakon ku. Ai qalu ashawazun lahabun bila dukhan, ana nufin leɓen wuta ko harshen wuta ba tare da hayaƙi ba. Nuhas kuma huna dukhanin bila lahab, ana nufin cewa hayaƙi ba tare da ainihin wato a ma'ana leɓe ɗin ba. Duk da yake wani ƙauli suna fassara ainihin shi shawazun min narin ay yursalu alaikum yawmal qiyama lahabun nar, za mu aiko muku da leɓen wuta ko harshen wuta wacce take mai ƙuna, da kuma nuhas. Nuhas ana fassara shi kamar dalma da makamantansu. Ma'anan ya kawo cewa duka da leɓen wuta. Wa mahama yakun, duk yanda abin ya kasance, fa innal ma'anal muhassal, abin da ma'anan da za mu iya samu a nan a wannan aya, huwa al-ishara ila ahwali sa'ati wa alamiha. Wannan aya tana nuni ne zuwa ga yanayi matsananci na tashin alkiyama da halin da za a shiga na tsanani da raɗaɗi. Wa innal mujrim, lalle mujrimi wanda ya mutu yana mujramanci da mufsidai da azzalimai da kafirai, la khulasa lahu, zai zamo ba shi da mafita min hazil alami, daga wannan ainihin raɗaɗi na azaba da firgici. Babu wani mai ceto da zai iya cetonsu, wala nasir, ko wani mataimaki da zai iya taimakon su. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, to da wani ni'iman Ubangijinku ne kuke ƙaryata? Ai bi azabin man bi azabi man daga wa baga an bi maza, da azaban da Allah ya ce zai yi wa mujirmai wanda suka yi ɗagawa suka yi shishigi kuke ƙaryata, koko da menene kuke ƙaryata? To da yake lokaci yayi, insha Allah za mu tsaya akan wannan aya ta gaba, fa idan shaqati sama fakanat, haka ne ko? Na fa idan shaqati sama'u fakanat wardatan kaddihan, insha Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Thumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am. A ci gaba da wannan juyayi na shahadan Amirul Muminin Ali bin Abi Talib a irin wannan lokaci a wata mai daraja, watan Ramadan, wanda muka kawo bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun kafin wa'annan abubuwa su faru ya bayyana wasu Ahlul Bait, saboda haka sun san me zai biyo baya, me zai same su. Jiya mun karanta ruwaya da manzo Allah ke cewa mu Ahlul Bait Allah ya zaɓan mana lahira ne akan duniya, saboda haka duniyar mu za ta zamo cikin tsanani ne da wahala. Shi yasa ma minna illa maktulun aw masmum, shi yasa ya zama babu wani daga cikin su Ahlul Bait face ko an kashe shi ne ko kuma an sa masa guba. Wannan zuriya da manzo Allah yake cewa inni tarikun fikum saqalain, Ahaduhuma akbar min al-akhar, kitaballahi wa itrati ahli baiti, wa anna al-latiful kabir akhbarani annahuma lam yaftariqa hatta rida ala al-hawd. Wanda muka ce su ne amana na manzan Allah a hannun kowane musulmi, wanda kuma aka ci wannan amana ɗin ta hanyar afkawa da musgunawa da takurawa. To wannan wani abu ne wanda yake muƙaddari da Allah ya hukunta zai jarabci al'umma. A cikin ruwayan hadisi daga Ali bin Abi Talib alayhi salam yake cewa qala baina ana Fatima wal Hasan wal Hussein inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa muna cikin zama ni da Fatima da Hassan da Hussein a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Izil tafata ilaina, izil tafat ilaina ko izil tafata ilaina, sai ya waigo ya gamu ya kalle mu, mu wannan zuriya tashi, fa baka, sai manzon Allah ya kuka. Fa qultu, sai na ce, ma yubkika ya Rasulullah, manzon Allah me yasa kake kuka? Faƙala, sai annabi ya ce, abki mimma yasna'u bikum ba'di, ina kuka ne dangane da abin da al'umma ta za ta yi da ku a bayana. Faƙultu, sai sannan da yake cewa sai na ce, wa ma za ka ya Rasulullah, menene za su yi da mu a bayanka? Ƙala, sai ya ce menene wannan? Ya ce ƙala abki min darbatika ala qarni, ina kukan saran da za a maka a kayakayanka, wato a kanka, wanda jini zai gangaro sai ya jiƙa gemunka, ya rina gemunka. Wala ɗami Fatima khaddaha, wala ɗami Fatima khaddaha, da kuma wato a marin kumatu na ita Fatima, wato Fatima sai ta mari kumatu. Waɗanat la Hassan fil fakizi, da sukan da za a yi wa Hassan a cinyansa, wa summin lazi yusqa, da kuma guba da za a shayar da shi, wa qatl Hussein, da kuma kashe Hussein da za a yi, duka wannan a bayana ne. Qala fa baka ahlul bait jami'an, sai duka ahlul bait suka yi kuka, wato manzon Allah da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein. Fa qultu ya Rasulullah, sai shi Imam Ali ya ce, ya manzon Allah, mu ba halicce mu don wani abu sai don bala'i, wato an halicce mu don bala'i ne? Ƙala, sai annabi ya ce, abshir ya Aliyu, ina maka bushara ya Aliyu, fa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah azza wa jalla qad ahada ilayya, ya mun alƙawari, annahu la yuhibbuka ila mu'min, ba wanda zai so ka ya Ali sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun, ba kuma wanda zai ƙi ka sai munafiki. Da haka wannan hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya hukunta. Ahlul Bait, kamar da muka yi bayani, jarabawa ce da aka zarabci su al'umman manzan Allah. Da haka abin da yake akan musulmi shine ya tantance, ya yi ƙoƙari ya san menene, wani wazifa ne ya hau kan shi, wani abu ya hau kan shi dangane da amanan manzan Allah. Na farko ma, ka san cewa manzan Allah ya bar maka amana? Idan baka sani ba to ka bincika. Manzo Allah ya ce, inni tarikum fikum saqalain, kitaballahi hablum mamdud min as-sama'i ila al-ardi wa itrati ahli baiti. Wannan su ne amanan manzo Allah, su ne abin da manzo Allah ya wasiya kai, kuma shine abin da muka ce za a tambayi mutum. To a daren 19 ga watan Ramadan, Imam Ali ya kasance a gidan ‘yarsa da ake ce mata Ummu Kulsum. Daman a watan azumi yakan zaga gidajen ainihin ‘ya'yansa, yakan yi buɗe baki. An ce sai ta gabato mishi da abin buɗe baki a ɗan faranti da kaman biredin sha'ir da kuma nono da gishiri. Wato ainihin kaman a ce biredi, yankan biredi guda biyu da nono da gishiri, zai iftar ɗinsa.
Lokacin da ya gama sallah sai ya komo zuwa ga wajen buɗe bakin. Falamma nazara ilaihi, lokacin da ya kalli abin da ta ajiye mishi na wannan guntayen biredi guda biyu da ɗan nono da gishiri, wa ta'ammalahu, ya lura ya kalli abin, haraka ra'sahu, sai girgiza kanshi. Wa baka buka an shadidan, sai Sayyidina Ali yayi kuka kuka mai tsanani. Wa qala, ya ce, ya bunayyati, atuqaddimina ila abiki idamaini fi dabaqin wahid? Yanzu abinci, wato wa'annan miya ɗinnan guda biyu ko abinci guda biyu, yanzu zaki gabatar wa babanki a kwano ɗaya, a faranti ɗaya? A turidina an ya dula wuqufi a gadan wuqufi gadan bayna yaday Allah azza wa jalla yawmal qiyamah? Yanzu kina so tsayuwa na gaban Allah a ranar alkiyama ya tsawaita ne? Mu duba bayan Allah. Shine fa wanda yake da wannan siffar ne da aka kashe shi, amma mutanen Sham suka ce me ya kai shi mai rabi, ba baya sallah ba, su ba san yana sallah ba. Sai ce, ya bunayyati, ma min rajulin ɗaba mat'amahu, ya ɗiyata, babu wani mutum da abincinsa zai daɗaɗa, da abin shansa zai daɗaɗa, suturansa ya daɗaɗa, face tsayuwansa a gaban Allah ya tsawaita a ranar tashin alƙiyama. Domin za a tambaye mutum kowane ƙwandala da ka samu, ya aka yi ka samu kwabo, ta wani hanya ka samu, ta wani hanya ka sarrafa shi da sauransu. Da ka sai umarci yarsa ainihin da ta ɗauke ainihin nono kawai, sai ci ya yi buɗe bakinsa da ɗan waina inda gishiri. To a wannan dai ya ci, ya bayan da ya ci ya gode wa Allah, ya yabi Allah, sai ya tashi ya ci gaba da sallah. Ya kasance rakiyan wa sajidan, yana mai kankan da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa kana yuksiru dukhul wal khuruj, sai ya shiga ta, wa yanzuru ila samai, ya daga kansa yana kallon sama, ya ce, hiya hiya wallahi lailatul lati adaniha habibi rasulullah. Sai ce, ita ce, ita ce wallahi daren da masoyina manzan Allah ya min alƙawari. Sun maraƙa da hunai'atan, sannan sai ya ɗan kwanta na ɗan lokaci ƙanƙani. Wanta baha, sai ya tashi, waje alayam sahu wajahu, sai ya shiga yana shafa fuskansa bi sauhi da rigan shi. Wani haba qa'iman, sai ya tashi a tsaye alaƙa da mai akan kafafuwansa. Wa huwa yaqulu, yana cewa, Allahumma barik li fi liqa'ik, ya Ubangiji ka albarkace ni a cikin gamu wannan da zan yi da kai, a cikin komawa na gamu da kai. Wa yaksuru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A wannan dare sai ya yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Summa salla, sai yayi sallah hatta zahaba ba'dul layl, har shashin dare ya tafi. Summa jalasa litta'qib, sai ta ya zauna domin ya addu'a. Summa namat aynahu, sai idan dinansa suka yi bacci, wato sai ya dan gengedi, wa huwa jalisun, yana zaune. Sumanta ba min naumati, sai ya tashi daga wannan gengedin. Qalat Ummu Kulsum, sai Ummu Kulsum tace, qala li auladihi, a wannan dare sai ya faɗa wa 'ya'yansa, inni ra'aytu fi hadhihi layla ru'ya, fa na yi mafarki a wannan dare, wa uridu an aqussaha alaikum, kuma ina nufin na baku bayanin wannan mafarki. Qalu wa ma hiya? Sai 'ya'yan Sayyidina Ali suka ce, wani mafarki ne kai? Qala inni ra'aytu sa'a, ni fa ɗazun nan fa na ga manzon Allah fi manami, a cikin bacci na. Wa huwa yaqulu li, yana ce min, ya Abal Hasan, innaka qadimun ilayna an qarib, ya baban Hasan, ka kusa fa ka zo gare mu. Yaji'u ilayka ashqaha, shaqiyin wannan al'umman zai zo gare ka, zaka dubu shaibatuka, ya rina gemunka da jini daga ainihin wato daga kanka, wato da jinin kanka da zai sare ka a kanka, jini ya gangaro ya rina wannan farin gemu naka. Wa ana wallahi mushtaqun ilayka, manzo Allah ya ce wallahi ina begen gamuwa da kai. Wa innaka indana fil ashr al akhir, kuma kai zaka zo gare mu ne a goman ƙarshe na Ramadan. Fa halumma ilaina, da ka kai gaggawa ka zo. Fa ma indana khairul laka wa abqa, abinda yake wurin mu to shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa da ita duniya din. Falamma sami'u kalamuhu, lokacin da 'ya'yan Amirul Muminin suka ji wannan bayanin mafarki, dajju bil buka wan nahib, sai suka ruɗe da kuka da ainihin shashsheka. An ce a nan Kulsum sai ta ce, lam yazal abi, babana bai gushe ba, Tilkan laila, a wannan dare din, qa'iman wa qa'idan, yana tsaye, yana zaune, yana ruku'u ne, yana sujjada. Haka yayi ta yi yana ibada a wannan daren. Su mai khuruj sa'atin ba'da sa'atin ba'da sa'atin, sai ya fita sa'a bayan sa'a. Yuqallibu tarfu fi sama, yana daga kansa idan dunansa zuwa sama. Wa yanzuru fil kawakib, yana kallon taurari. Wa huwa yaqulu, yana cewa wallahi ma kazibtu wala kuzibtu. Yace wallahi ni ban yi ƙarya ba kuma ba a min ƙarya ba. Wato abin da ya faɗa, ya san cewa wannan daren ne zai yi za a sare shi. Shi wannan magana da ba ƙarya yake faɗi ba. Sannan kuma wa ya faɗa masa? Shine shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Shi ma bai ƙarya ba. Wa innaha lailatul lati wu'idtu biha, ya ce lalle wannan daren ne da aka min alƙawari. Su mai udu ila musalla, sannan sai ya koma inda yake sallah. Wa yaqulu, ya ce Allahumma barik li fil maut, Allah ka albarkace ni a cikin mutuwan nan. Wa yaksuru min qawli inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ya yawaita faɗin wannan kalmomi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ita Ummu Kulsum take ba da bayanin halin da mahaifinta ya kasance a daren da za a sare shi. Qalat Ummu Kulsum falamma ra'aytuhu qaliqan mutamalmilan kasira zikir wal istighfar araktu ma'ahu lailati. Yace lokacin da ainihin na ga halin da yake ciki na damuwa da yawan zikiri da istighfari, sai ya zamo cewa ni ma ban iya bacci ba tare da shi a wannan daren. Wa qul, sai nace ya abata, ya baba, mali araka hazil laila tazuqu ta'amar ruqat, me nake gani a wannan dare ya zamo baka iya bacci ba? Qala alayhi salam, sai shi amirul mu'minin alayhi salam ya ce bunayyati qarqarubal ajl, ya ce diyata lalle ajali ya kusanto, wani qada al'amal, yanzu kuma wani buri ya yanke. Qalat Ummu Kulsum, sai Ummu Kulsum tace fa bakaitu, sai na yi kuka. Wa qultu, nace ya abata malaka tan'a nafsaka min zulaila, ya baba ya kake ban kwana da kanka tsawon daren nan? Faqala li ya bunayati la tabkina fa inni lam aqul zalika illa bima ahida ilayya nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kada ki kuka, domin ni ban faɗi abin da na faɗa miki ba face alƙawari ne da annabi ya mun. Summa raja ila ma kana alaihi min salatu wa du'a, sannan ya komo ya ci gaba da sallansa da addu'a da tadarru'i ga Allah subhanahu wataala. Bayan da ya gama, Ummu Kulsum take cewa sannan sai ya je ya sake alola, asbagal wudu'a, ya kyautata alolansa, walisa siyabahu, ya sanya turansa, wa nazala ila dar, sai ya sauko daga gidan. Wa kana fi dari auzun, a cikin daren nan akwai kama agwagi, wanda irin sun masu kama da agwagin nan haka, me ake ce musu abin? Kaman gis, eh gis, me da Hausa gis? Ai turanci ne, eh kwakwa, yawwa. Sai ya zamo cewa qad uhudi ila akhi Hasan, wanda an ba wa ɗan uwanta Hasan ne, to sai ya kawo gidan yar uwarsa. Falamma nazala sahin, lokacin da ya sauka zuwa ga ainihin wato a zaure din, fi wajihi rafa-rafanna, sai suka zo gabansa suna bubbuge, wato suna wato ainihin karkaɗa fuka-fukansu. Faƙala alayhi salam, sai alayhi salam ce la ilaha illallah sawa'ihun tatba'uha nawa'ihun wa fi gadati gadan yuzhirul qada. Yace la ilaha illallah, yanzu koke da ainihin da nishi zai biyo baya, kuma gobe Allah zai bayyana da hukuncinsa. Falamma wasala ila albab, lokacin da ya kai zuwa ga ƙofa, fa'alajahu liyaftahu, sai ya ƙoƙari ya buɗe ƙofar. An ce sai rigansa, mayafinsa sai ya makale a jikin ƙofa din, sai ya zamo cewa ya ja mayafin. Fa akhadhahu wa shaddahu, sai ya ja mayafin ya da ƙarfi ya daure. Wa huwa yaqulu ushaddidu hiyazimika lil maut, ka daure, ka ja, wato ka daure da ainihin madaurinka da ƙarfi saboda mutuwa. Fa innal mauta laqika, domin mutuwa tabbas za ta same ka. Wala tazza min al maut, kada ka razana da mutuwa.
Iza halla binadika, idan ta sauko ainihin a farfajiyanka. Kama adhaka dahar, kamar yadda zamani ya sanya ka dariya, kaza ka dahru yabkika, to kuma haka kuma zamani zai sanya ka yi kuka. Sun maƙala, sai wato Sayyidina Ali ya ɗan rera wa'annan baitocin, sannan sai ya ce: Allahumma barik li fil maut, ya Ubangiji ka albarkace ni a cikin mutuwan nan. Allahumma barik li fi liqa'ika, ka albarkace ni a cikin gamuwa da kai. Qalat Ummu Kulsum, Ummu Kulsum tace ina tafi a bayansa. Falamma sami'tuhu yaqulu zalika, lokacin da naje yana faɗin wannan, qultu wa gausa ya abata arakatan anafsaka munzul laila. Sai take cewa Allah ya agaje mu ya babana, naga kana ta bankwana da kanka tsawon daren nan. Sai ce ya bunayya, ya bunayyati, ma huwa bina'in walakin na dalalatun wa alamat. Yace ba wai bankwana ba ne, a dalilai ne da alamomin mutuwa. Yatba'u ba'daha ba'd, wanda ɗaya yake bin ɗaya. Fa amsiki anil jawab. Sai an ce Imam anan Ummu Salma ta tafi ta kira ɗan uwanta wanta Hassan. Fa ta ce ya akhi qad kana min amri abika laila kaza wa kaza. Ta ce al'amarin babanka fa a daren nan fa ga halin da baba ya kasance. Wa huwa qad kharaja fi hadha al-layl galas fa alhiqu, gashi ya fita a cikin duhun daren nan, da aka kai sauri ka riske shi. Nan da nan Imam Hassan ya bi shi, ya riske shi qabla an yadkhula jami'a, kafin ya shiga masallaci. Fa qala lahu, sai ya ce da shi ya abata ma akhrajaka fi hazihi sa'a. Yace ba ya baba, me ya fitar da kai da a wannan lokaci? Wa qad baqiya min al-layli sulusahu, ai akwai sauran sulusun dare, akwai sauran sulusun dare. Fa qala, sai ce ya habibi, ya masoyina, wa ya qorata aini, ya sanyin idanuna, karastu li ru'ya, na fita ne saboda mafarkin da na yi fi hazin layla, a cikin wannan dare. A halatni, wannan mafarki ta tayar min da hankali, wa azazatni, ta ainihin wato ta tayar min da hankali. Su maƙasaha alaihi, sai Imam Ali ya faɗa wa ainihin wato Imam Hassan wannan mafarki. Sun maƙalahu Imam Ali, sannan Imam Ali ya ce wa ɗansa aksamtu bi haƙƙi alaika, na haɗa ka da haƙƙina na uba da yake a kanka, illa ma raja'ata ila dar, ka koma gida. Faraja al-Hasan, to ba shi da wani kuma abu, sai Imam Hassan ya koma. Fa waje da uktuhu Ummu Kulsum, sai ya samu yar uwarsa Ummu Kulsum qa'imatan khalfa bab, tana tsaye a bayan ƙofa, naziru tana sauraron sa. Fadakhala fa akbaraha bi zalika, sai ya shiga ya bata labari ga abin da suka yi. Wa dakhala Imam, sai shi Imam Ali ya shiga masallaci, wa sallah, yayi sallah, summa sa'ida ma'azina, sannan sai ya hau ainihin ma'azina. Wa wada'a sabbabataihi fi uznaihi, ya sanya sababa ɗinsa, manuninsa kenan, cikin kunnuwansa. Wata Nana, an ce a wajen ne su ma'azin, sannan ya kiran sallah. Babu wani ɗa gida a ƙofa face kiran sallansa ya keta, ma'ana ya shiga cikin wannan gidan. Sannan sai ya sauko daga ainihin mi'izan, yana tasbihi, yana takdisi, yana kabbara, yana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammad.
An ce sai ya shigo masallaci yana dawo masu bacci, yana tayar da su, yana cewa as-salat yarhamukumullah, as-salat yarhamukumullah, qum ila salati maktuba, ku tashi lokacin sallah yayi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lam yazal Imam yaf'alu zalika, Imam Ali bai gushe ba yana aikata haka a cikin masallacin Ƙofa, yana tada mutane da suka zo suka yi raya dare suka yi bacci, sai yana tada su har ya zo kan Abdurrahman bin Muljam, shi yana bacci, ya yi rubuta ciki. Wa qad akhfa sayfahu, ya ɓoye takwabinsa a cikin rigan shi, cikin mayafinsa. Fa qala lahu Imam, sai Imam Ali ya ce ya haza qum min naumika, kai wannan ka tashi daga baccinka. Fa inna naumatun yamqutu halla, irin wannan bacci rubda ciki Allah yana fushi da shi. Wa hiya naumatun shaydan, bacci ne na shaydanu, na shaydan. Wa naumatu ahlin nar, kuma baccin yan wuta ne wannan, zaka ka tashi daga wannan bacci. Sun maƙala lahu Imam, to anan ne sai Imam Ali ya ce ma wannan mutumi Abdurrahman bin Muljam, jiya mun yi bayani ya gamu da shi, Ya ce masa ina son ka. Imam Ali ya kalle shi ya ce wallahi ba ka so na. Ya sake cewa wallahi ina son ka Imam Ali. Imam Ali ya sake cewa wallahi ba ka so na. Har suka yi haka sau uku. Har ke cewa ina rantse ma ina son ka, kai kuma kai ma kana rantse min cewa ba na son ka. Sai Imam ya ce masa Allah da ya halitta kafin a zo duniyan nan ya tara mutane a duniyan zar, alimul zar ko alimul arwah a nan saman duniya. Duk wani wanda za su yi soyayya ko su yi abokantaka ko su yi rigima da faɗa a nan duniya, to sai sun yi a can. To da in kun kulla yan uwantaka da abokantaka da wani a can, to in kun zo nan duniya dole za ku haɗu, za ku so junanku. Idan ka harari wani a can ko wani ya harare ka, to in an zo nan duniya sai ya harare ka nan ko ka harare shi. Idan tunkuɗa ne ma duk abin da kuka yi zai faru. Saboda haka in masoyinka ne a can, to in kana zuwa nan kuna haɗuwa da shi, ko da a ranar farko ne zaka ga ba wanda kake so kamar shi. To ya ce na duba ban ganka daga cikin masoyana ba. An ce sai shi Abdulrahman bin Muljam ya tashi ya fita da fushi. To shine ya tayar da shi a cikin dare a cikin masallaci. Daman ya shirya shi da abokanansa guda biyu, abokanan tarayyansa guda biyu. Shi takwabinsa ya sa masa guba, wato me yake poison mai ƙarfin gaske, kuma ya jima yana gyara ainihin takwabi ɗin. To shine ya ce masa ka tashi, wannan baccin bacci ne da Allah baya so, kuma baccin shaidanu ne, baccin 'yan wuta ne. Sai Imam Ali yake cewa laqad hamamta bi shay'in takadu samawat an yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu wa takhiru jibalu hadda. Yace lalle kai nan kai nufin wani abu wanda wannan abin da kai nufi ya kusa ya sa sama ta tsatsage, ƙasa ta kyakkece, duwatsu su faɗo su rugurguje. Walau shi'tu la'an ba'atuka, da na so sai in baka labarin abin da ke cikin riganka. Sai Imam Ali sai ya tafi ya bashi. Sai Abdurrahman an ce ya tashi yana ya a firgice ɗimoci, amma da yake shaƙi ne, zuciyan ta riga ta bushe, shaiɗan da nafsul amara sun riga sun yi rinjaye, baya iya ganin komai, babu wani alkhairi tattare da ita. Shikenan wannan jawabin ya isa, inda yana da rabo sai ya canza tunaninsa, amma sai ya zamo bai abin nan ba. An ce wa kama Imam qa'iman yusalli, sai shi amirul mu'minin ya ce ya shiga mihrabi yana sallah. Wa kana yutilu ruku, ya kasance kan tsawaita ruku da sujjada fi salati a sallansa. To anan ne wannan mujrimi shaƙi tsinanne wanda ya fi muninsa ya fi wanda ya soke taguwan ainihin Annabi Salihu, kamar yadda ya zo a ruwaya. An ce a wannan lokacin wannan shaƙi ya tashi domin ya aikata abin da mafi munin aika-aika a tarihi na ɗan adam. Shine ya tashi da gaggawa ya mishi yana mai tafiya hatta wa kafa bi izal istwana, har san da ya tsaya a inda yake, wato daidai inda ainihin wato kusa da mihrab allati kana imam yusalli inda, wanda shi imam yana sallah a wannan kusurwa din. Fa amhalahu, sai ya saurara mashi hatta sallah raka'atul ula, har san da ya sallah raka'a ta farko. Wa dakala fi raka'ati saniya, sai na ya shiga cikin raka'a ta biyu. Wa sajada sajdatul ula, ya sujada sujada ta farko. Wa rafa'a ra'sahu, ya dago da kansa minha. Fataqaddama la'in, sai wannan shaƙi mara rabo tsinanne Abdurrahman bin Muljam sai ya gabace shi, wato ya ci gaba. Wa akaza saif, ya fito da takobinsa ya girgiza. Summa darabahu ala ra'asi sharif, sai ya sare kan Imam Ali da wannan takobi din wanda yake ya jiƙa shi da guba. Wa imama wa aliya wa mazluma. Sai zamo a nan ne Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, nan ne Sayyidina Ali sai ya zamo sai ya faɗi yana mai cewa bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi Sai ce fustu wa rabbil ka'aba, haza ma wa'adallah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu, haza ma wa'adallah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Wannan shine abin da Allah da manzo suka mun alƙawari, kuma lalle Allah da manzo sun yi gaskiya. Sun masa sannan Imam Ali yayi magana da ƙarfi, yace qatalani ibn Muljam, dan Muljam fa ya kashe ni. Qatalani ibn al-Yahudiya, dan Yahudiya ya kashe ni. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, la yafutukum rajul, kada wannan mutumin ya guje muku, ya kubce muku. Sai ga baki ɗaya mutane suka rugo na cikin masallaci suka tashi, wanda suke waje suka ji murya ɗin suka tashi. Sai kururuwa, an ce an ji kururuwan mala'iku, iska ta barkar iska ta kaɗa. An ce mala'ika Jibril a wannan ranar ya yi kira tsakanin sama da ƙasa, bi sautin yasma'uhu kullu mustaqizin, da muryan da kowane mutum da yake barki a wannan daren ko a wani lokacin zai ji. Yace tahaddamad wallahi arkanul huda, wallahi rukunin shiriya ya rushe. Wanda masat wallahi alamu tuqa, wallahi ainihin alami na tsoron Allah ya bishi. Wan fasamat wallahi urwatul wusqa, wallahi amintaccen igiya da Allah ya ce ai riko da ita ta tsinke. Qutila Ibnu ammi Muhammad, lalle an kashe dan bafan Muhammad al-Mustafa. Qutila wasiyul Mustafa, lalle an kashe wasiyin Mustafa. Qutila wallahi sayyidul ausiya, wallahi an kashe shugaban ausiya. Qatalahu ashqal ashqiya, wanda ya kashe shi shine mafi shaqiyin shaqi. An ce duk mutane a Ƙofa, maza da mata wanda suke farke, sun ji wannan ainihin kalmomi ɗin da ainihin wato ya an ce mala'ika Jibril ne ya yi da hatif, wato sai ya zama an ji wannan kalmomi ɗin. Walamma sami'at Ummu Kulsum, lokacin da Ummu Kulsum ta ji wannan bayani ɗin, alaɗa wajiha, sai ta mari fuskanta, wa khaddaha, da kumatinta, wa shaqqat jaybaha, sai ta yage riganta, wa sa ta yi kuruwa, ta ce wa abata, wa aliya, wa muhammada, wa sayyida, sai tana kuka. Sun masami Alhassan Hussein sautu Jabra'il, su ma Hassan da Hussein suka ji wannan murya wa sarhatin nasi, da kururuwan mutane. Fa kharaja ila masjid, sai nan da nan suka fito zuwa ga masallaci. Fa ila bin nas yunaduhun, sai ga mutane suna kira wa imama, wa aliya, wa sayyida. Fanadiyan wa abata, sai su suka yi su ma suka shiga suna ya babanmu, ya Aliyu, laital mautu adamina hayat, da ma mutuwa ta raba mu da rayuwa ba mu gan ainihin wannan halin da kake ciki ba. Falamma wasala ila jami, lokacin da suka shiga zuwa ga masallacin nan, wa dakhala, suka shiga, wajada abahuma ala tilkal hala, suka samu babansu a wannan yanayi. Fa baka ya buka an shadidan, suka kuka kuka mai tsanani. An ce suka rungume shi suna kuka. Wajada Ja'ada wa jama'a wa hum yushaddiduna jurh al-imam, sai suka samu Ja'ada da wasu jama'a suna ƙoƙarin wato daure jinin, wato inda aka ji wa Imam ciwo din, wato kansa. Falamma waqa basaru alal Imam Hassan, lokacin da ainihin idansa ya ga Imam Hassan, amarahu an yusalli bina, sai ya ce kai wa mutane sallah. Wannan kaga ishara ne na cewa shine ainihin imami bayansa. Fataqaddama al-Hasan, sai Imam Hassan ya wuce gaba, wa salla bin nas, yawa mutane na manci. Amirul Mu'minin alayhi salam salla iman, shi kuma yana sallah da ima'i a zaune, wato yana nuni da kansa. Wa huwa yamsahu dam, yana shafa jini an wajihi, a fuskan shi, wa kalimatahu sharifa, da ainihin leɓansa ko haɓansa mai daraja na gemunsa. Wa yamilu taratan, wani lokaci sai kaga yana ɗan karkacewa, wa yaskunu ukra, wani lokaci kuma sai wato sai jiri kaman yana kwasan shi saboda jini yana zuba. To anan ne sai aka ɗauki Amirul Muminin aka tafi da shi gida. Ita Zainab da Ummu Kulsum da sauran 'ya'ya Amirul Muminin da dangi suna tsaye a bakin ƙofa suna sauraron. Lokacin da suka gan shi a wannan yanayi, gashi an ɗauko shi, a nan suka ƙara wa abata wa musibata, ya babanmu, Ina girman wannan musiba ɗin? Haka ya zamo cewa suka ainihin shiga kuka, aka shiga da shi cikin gida. To rawun yake cewa lamma usiba amirul mu'minin fi mihrabi, lokacin da aka samu amirul mu'minin a mihrabinsa, wa sami'an nasu surakun wal anin, mutane suka ji kururuwa da ainihin wato anin, akbalu, sai suka taho suka fuskanto suna sauri zuwa ga masallaci, har mata da suke gidajensu, matan aure, suka fito. Masallaci ya cika da mutane, ba ka ganin kowa daga mai marin fuska, mai marin hannunsa sai mai marin kai, ba ka jin murya sai kururuwa da niyaha. Wa qad izdahaman nasu hawla imam, mutane sun kewaye shi imam suna kallon shi, wannan jarumi, wannan jarumi, wannan sadauki wanda mamansa ta sanya mishi Haidar, wanda aka gagara a yi nasara a kan shi a fagen yaƙi, sai a wajen yana sallah ne ya yi sujada ubangijinsa. A nan ne ainihin maƙiya suka yi zamo cewa nan ne suka iya nasara a kan shi. To bayan da aka yi sallah aka ɗauke zuwa ga gida. To a nan ne ya zamo likitoci suka zo wanda suke garin Kufa, suka ga irin dukan da aka mishi, saran da aka mishi, sai suka sa aka ba shi nono. To ya ɗan suma, sai aka ba shi nono, cewa a ba shi nono in ya farka. To lokacin da ya farka aka ba shi nono, sai suka ga ainihin ya sha kaɗan, sai ya cire daga bakinsa. Sannan ya ce wa Husaini, bi haƙƙi alaika, na haɗa ka da haƙƙi na akanka, tunda an kama wanda ya yi min wannan, to ku ciyar da shi abinci mai daɗi da abin sha mai daɗi, kuma ku tausasa mishi har lokacin da na mutu. Ku ciyar da shi abincin da kuke bani, ku shayar da shi abincin da za ku ban. Hatta ta kuna akramu minhu, har ka zamo kai ne mafi karanci da gare shi. Wannan kaga duk koyar da mu ne ake. Ko da mutum ya maka wani abu na zalunci, to kada idan ka ya rufe, gaba da ya rufe maka idanu, kai kuma ka yi wani abu na kaskanci, ka nuna masa duk da ya zalunce ka din, kai karimi ne akan shi. Shi Ibn Muljam yana tsare a gida, sai aka kai mishi nono, aka ba shi labari da irin tausayin Imam Ali da ya bayanin da ya. Shi Muhammad bin Hannafiya yake cewa bitna laila, mun kwana a daren 20 na Ramadan tare da babana. Wannan guba ya sauko har kafansa. Ya kasance a wannan daren yana sallah da daddare ne. Bai gushe ba yana mana wasiya da wasu wayoyi, kuma yana mana jaje da kanshi. Wa kabiruna bi amrihi, yana ba mu labari har fitowar alfijir. Mutane suka shiga suna zuwa wajen Imam Ali, suna duba halin da yake ciki kuma suna jajanta. Inda ya zamo an ce ya ce wa mutane, ayyuhan nasu is'aluni qabla an tafqiduni, ko saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni, wa khaffifu su'alukum, amma ku sauƙaƙe min tambaya ɗin saboda musiban da nake ciki. Sai mutane suka yi kuka, kuka mai tsanani, suka tausaya mishi akan su tambaye shi saboda dai su sauƙaƙa mishi. A nan ne Hujr bin Adi Alkanadi, wanda Muawiya ya kashe shi daga baya, Hujr ɗin wanda shine 'yan Da'ish a ƙasan Siriya suka tona kabarinsa, har yau ba mu ji labarin ina ainihin ina suka kai shi ba. An ce sun tono shi da kabari kuma sun same shi kamar a rana aka binne shi.
Wa qala, yace fa ya asafi alal maula taqi abil adhar haidar zaki, har izuwa ƙarshen baitocin dai. Falamma basara bihi, lokacin da Imam ya buɗe idanu ya gan shi, ya ji wannan baitocin da yi, ƙala, sai ya ce kaifa bika iza du'ita ila albara'ati minni. Sai ya ce ya Hujjar, ya zaka kasance idan an kira ka ka bar'anta da ni? Fama a saka an taqul, me zaka ce? Faƙala, ya ce wallahi ya amirul mu'minin, law qudi'tu bisayf, da za a yanke ni da takwabi, irban irban, gunduwa gunduwa, wa adramatu li nar, a hura mun wuta, wa alqaitu fiha, a jefa ni a cikin wutan nan, la asartu zalika alal bara'ati minka, wallahi zan fifita haka akan na bar'antar da gare ka. Faqala alayhi salam, to anan ne sai na yake cewa wa fikta li kulli khairin ya Hujr, Allah ya datar da kai ko ka dace ga dukkan alkhairi ya Hujr, ko Allah ya datar da kai ga dukkan alkhairi ya Hujr. Wa jazakallahu an ahli baiti nabika, Allah ya saka maka wannan irin soyayya da ƙauna da biyayya da kai wa ahalin annabi, iyalan gidan annabi. To anan ne mutane suka dinga shigowa, ana shigowa. An ce ita Zainab ta so ta san halin da babanta yake, ta tambayi ɗan uwanta Husaini cewa ya yake. To anan ne an ce shi Imam Ali ya umarci mutane da cewa su fita, domin mutajamharina ala babi, domin sun taru an cika ƙofar gidan Imam Ali, yantaziruna hukumar Imam, suna sauraron wani hukunci ne shi Imam zai yi dangane da Ibn Muljam. Fa kharaja ilayhim Hassan, to anan ne sai Imam Hassan ya fito ya ce musu babana ya ce kowa ya tafi gida, kowa ya tafi gida. To shi Asbagu bin Nabata yana zaune sai ya ƙi tafiya. Fa kharaja Imam Hassan maratan ukra, sai Imam Hassan ya sake fitowa sai ya samu Asbagu waƙifan yana tsaye bai taho ba. Ƙala ya Asbagu, amma sami'ta ƙauli, baka ji magana ta bane dangane da abin da Amirul Mumini ne ya ce? Ƙala bala, sai ce na ji, walakin ni ra'aitu halahu, sai dai ni na ga halin da yake ciki. Fa ahbabtu an anzura ilai, da haka ina so na gan shi kuma in ji daga gare shi ya mun hadisi. Fasta'azinni rahimakallah, na roƙonka ka nema min izini wajen babanka. To nan ne Imam Hassan ya shiga, bai jima ba sai ya fito ya ce masa wa Asbagu ka shiga. To anan ne Asbagu yake cewa fadakaltu, sai na shiga, fa iza Amirul Muminin mu'assabun, sai ga Amirul Muminin an ɗaure kansa, ainihin ya launinsa ya canza. Wa iza yarfa'u faqizan wa yadul akra, sai ya ɗaga cinyinsa ya ɗaga ta sama, wato ya ɗaga ta ya kwantar da ɗaya saboda tsananin zafi da guban kuma yake tafiya a jikinsa. Sai ce ya Asbagu, baka ji maganan Hassan bane dangane da abin da na aike shi? Sai ce ya Amirul Mumin, lalle na ji, walakin ni ra'aytu fi halatin, ra'aytuka fi halatin, na ganka a cikin wani yanayi wanda na so lalle na ganka, wato na ganka halin da kake ciki yana da tsanani, daka ina so na ganka kuma in ji hadisi da gare ka. Wato yana tabbatar masa cewa yana ganin cewa wannan ƙarshen rayuwarsa ne. Faƙala Ali, sai shi Imam Ali ya ce wa Asbagu zauna, fa ma araka tasma'u minni hadisan ba da mika haza, ba ni ganin za kuma ka sake jin wani hadisi da gare ni bayan wannan rana. Ya ce ilam, ka sani ya Asbagu, ka sani ya Asbagu, ni na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin na gaishe shi. Lokaci ya yi ko? To ina gani ko za mu tsaya nan, Allah ba shigo mu kammala? Dan dogon dogon ruwaya ne, kuma akwai abubuwa da daman gaske wanda ya kamata na? Wanda ya kamata a ce mun sassaura, wato mun saurara kuma Mun ɗauki darussa da suke ciki da wasiya ma da yawa ‘ya'yansa dangane da abin da wasiyan ta ƙunsa, musamman a wannan hali da muke ciki. Yana da mahimmanci a ce mu fahimci wasiya ɗin domin mu ɗauki darussan da ke ciki. Nan a wannan dare halin da shi Imam Ali ya kasance kenan, sakamakon sara da Abdurrahman ibn Muljam ya yi mishi da wannan takwabinsa mai guba. Kuma daman ya cika ne a daren 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ɗin, shekara 30 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka a wannan musiba ce babba, kamar yadda muka yi bayani, saboda na farko cin amana ne na manzan Allah. Cin amanan manzan Allah kuma cin amana ne na Allah. Domin tsawon lokaci manzan Allah bai gushe ba yana wasiya ma wannan al'umma dangane da wayannan abubuwa guda biyun, su ne mafi girman al'amari a wurin manzan Allah. Saƙon Allah da ya aiko masa shi aka masa wayi Alƙur'ani, da su kuma wayannan zuriya ta manzan Allah. Wannan zuriya ta manzan Allah ba fa manzan Allah ba ne kawai a matsayin cewa ya zaɓi zuriyansa, ya zaɓi ‘ya'yansa, ya ba su wannan matsaya. A'a, Allah ne fa ya zaɓe su ya ba su wannan matsayi. Shi ma umarni ne. Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Umarni ne. Manzo Allah ya ce mana Fadimatu Zahra sayyidatu nisa'il awwalina wal akhirin, sayyidatu nisa'i ahli janna. Babu wata mata da take da wannan matsayi sai ita Sayyida Zahra. Ita ce shugaban matan farko da na ƙarshe, ita kuma ita ce shugaban duk aljanna, ita ce first lady, first lady. Sannan manzo Allah ya ce mana Hassan da Husaini sai dai shababi ahlil janna. Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin aljanna. Babu wa'ansu da manzo Allah ya faɗa ya ba su wannan matsayi sai su. Sannan kuma ya ce wa Ali shine khairul bariya, har ma yake cewa Ali wa shi'atu hum khairul bariya. Duka wannan manzo Allah ba ya faɗa akan san rai bane, wahayi ne, umarni ne da Allah ya mishi. Kuma ba kawai an ba su bane a matsayin suna wai mujarradin dangin annabi ko jinin annabi, a'a, sun cancanta ne. Domin Allahu ya alamu haisu ya ja'ala risalata, Allah shi ya san inda yake sanya saƙon shi. Sun cancanta ne domin duk mutum yakan samu matsayi a wurin Allah ne gwargwadon ainihin alaƙansa, ɗamfaruwansa da Allah, imaninsa da sallamawansa ga Allah da kuma kyawun ayyukansa. To in ka duba a cikin al'umman nan ba a yi wa'yansu mutane mafi alkhairi da daraja da ainihin taƙawa na Allah ta'ala da ibada da kyawun ɗabi'u kamar su Ahlul Bait ba, domin su sun zamo manzan Allah ne, manzan Allah ya zamo kamar su. Manzan yana cewa ku da gare ne yake, ni ma da gare ku nake. Har ma yana cewa manzan Allah ana silm liman salamakum harbu liman harabakum. Ni na zan zauna lafiya da duk wanda ya zauna da ku lafiya, kuma zan yaƙi da wanda ya yaƙe ku. Amma kaga ƙarshe sai ga abin da al'umma ɗin ta yi. To wannan musiba ce babba. Wannan musiba tana daga cikin abin da ya haifar da halin da suke ciki na ruɗani da shiga ƙasƙanci da kuma rarrabuwa da aka yi. Wannan musiba ne babba. Da haka wannan muna bayani ne ba don kawai wai mu faɗi abin da ya faru a tarihi ba, a sai don mu san to menene mafita. To lalle akwai mafita. Ba za ka ce ai wannan tarihi ne ya riga ya wuce, yanzu ba zamanin Imam Ali ake su Muawiya ne ake ba, ko zamanin a'a ka ce ya wuce a wannan. Amma wani darasi ne ke ciki? Menene mafita? Mafitan shine manzan Allah ya faɗa mana cewa su iyalan gidan shi kwatankwacinsu kaman jirgin Annabi Nuhu ne a lokacin da aka yi ruwan tufana, wanda komi da kowa a duniya ya halaka sai wanda suke cikin jirgin nan. To manzo Allah ya ce iyalan gidana a cikin a bayana Kamar kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu ne. Wanda ya riko da su ya kasance tare da su shine kawai zai tsira. Wanda ko ya juya musu baya, to wannan ya halaka. To kaga nan ne maganan take. Saka in kana son ka shiga cikin jirgin tsira, to komo kai riko da wannan wasiya da manzon Allah ya yi cewa inni tarikum fikum saqalain ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrata ahli baiti, wa anna al-latiful kabir akhbarani annahuma lan yaftariqa hatta yarda alayhi lahum. To ka komo kai riko da wannan wasiya, ka shiga jirgin tsira. Idan baka yi riko da wannan wasiya na annabi ba, bayan da za ka shiga jirgin tsira, zai zama kai ma za ka zama cikin masu bagauniya, za ka shiga cikin masu ɗimuwa, alhali gashi kana kan dami sai ka kwana da yunwa. To manzo Allah ya bar mana, ya ba mu, ya yi mana bayanin komai da komai, da duk abin da zai kasance ga wannan iyalan gidansa da komai mafita. Shine mafitan shine mu komo zuwa gare shi. Yasa da manzo Allah ya faɗi abin da zai faru da su, sai mai manzon Allah ya ce to man qatala ya Ali, man qatalaka faqad qatalani, man abghadaka faqad abghadani, man sabbaka faqad sabbani. Manzo Allah ya ce ya Ali, wanda ya kashe ka ni ya kashe, wanda ya fusata ka ni ya fusata, wanda ya zage ka ni ya zaga, da sauransu. Kaga duka wannan manzon Allah ya faɗi wannan saboda me? A nuna mana cewa lalle al'amarin fa ba kawai maganan shikenan a ce tarihi ya yi magana a kansu, wannan an wuce wannan ba. A yanzu su ne mafita, komowa ka yi riƙo da koyarwansu. Imam Ali shine ƙofan ilimin annabi kuma ya koyar, to ka zo ka yi riƙo da koyarwansa. Kada ka zamo cikin masu ƙila waƙala, ka shiga cikin masu ɗimuwa ko masu ainihin bigauniya. Mafi ne a komo zuwa ga koyarwa na shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yawa wannan al'umma, kuma ya horo da cewa lalle shi ne mafita, kuma a komo zuwa gare shi ɗin ne shi ne ainihin alkhairi na shi mutum ko na ɗan adam a duniya da lahira. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu zuwa ga riƙo da wannan wasiya na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma tabbatar da mu akan wannan wasicci da manzon Allah yi, wato riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Allah ta'ala ya sanya mu cikin wanda suka miƙa wulayansu, suka jibinci al'amari na su a'immatu Ahlul Bait. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.